Yaro da Kuɗi, littafi na 13. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da marasa suka bi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Yaro da Kuɗi, littafi na 13. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 12, mun dakata ne daidai inda wani mugun shocking Maryam ta ji a jikinta lokacin da ya kira ta da wannan kalmar boyi boyi har da zagin ubanta. Lalle yau za ta nuna masa ta san darajar iyayenta ba kamar shi ba. Masu saurare, a littafin da ya gabata a wurin muka dakata, kasancewar ba na jin daɗi yasa aka samu jinkiri. To alhamdulillahi, na gode sosai da kulawar ku. Maryam ta juyo a natse tana kallon sa, fuskar ta babu yabo ba fallasa, ta ce, "Nasir, ina so ka sani ni Maryam wallahi na fi ƙarfin in zama boyi boyinka. Dukkanin abin da kaga ina yi maka, ina yi maka ne kawai saboda darajar mominka. Amma ka sani cewar kuɗinka ko takamarka ba su isa su sa na yi maka bauta ba. Wallahi in har ni ce zan ɗauko maka kayan da zaka saka, to sai dai a kwana a nan a haka. Amma kai baka isa ka saka ni abin da ban yi niyya ba." Eh. Idan sha tsaye a kanta har ta ƙare maganar, ran shaɓace ce, "Ni na nawa kuma yarinya? Wanda ya silar zuwanki duniya ma ai gashi can bakin gida yana min gadi, ballantana ke, banza a banza kawai." Ya ƙara shi maganar yana nuna ta da hannu cikin izgili. Kuka ne ya so ya ƙwace mata, amma jin irin cin mutuncin ya shallake kanta ya dawo kan mahaifinta. Ta ce, "Tabbas ka faɗi gaskiya, mahaifina ba komai ba ne kuma ba kowa ba ne a duniyar nan. Muna neman tsari da dukiyar da za ta samu mu manta ma da Allah, mu shagala da duniya, mu riƙa sabon Allah a cikinta. Ke kika sani dai. Oya, get out malama," ya faɗa yana nuna mata ƙofa. Maryam ta buɗe ƙofa ba tare da ta ce komai ba, ta girgiza kai cikin takaici da walakancinsa ta fita. Mommy na tsaye da hijab a hannunta tana ƙoƙarin sawa, ta ce, "Yauwa, dama yanzu nake ƙoƙarin in shiga in miki magana. Ki fito mu tafi, na ji shiru." Na ce, "Allah ya sa ba wani abun ya miki ba." Cikin ƙoƙarin danne abun da yake so ya taso mata na ɓacin rai ta ce, "Babu komai wallahi Mommy, na yi duk abun da kika sani." "Yauwa, Allah ya miki albarka," Mommy ta faɗa. Sannan suka fita a tare. Mommy ta ɗauke su a motar ta har Malam Ya'u suka nufi asibiti tare. Miƙewa ya bayan fitar su ya nufi toilet a gurguje ya wanka ya fito ya nufi inda ƙananuwan kayansa suke. Ya kwana biyu ma bai sa su ba, sai yau ya je yana sha'awar saka su. Tsab ya shirya cikin wani dogon wando jeans mai matuƙar tsada, blue color shirt. Haka ta matse masa jiki sosai. Fawa ɗin shi ya fito ya gyara sumar shi tsaf, sannan ya ɗauki agogon shi ya ɗaura. Ya nufi inda takalmin shi suke, sai da ya sanya safa sannan ya saka wani mugun takalmi. Faɗar kuɗin shi ma aiki ne sosai, yayi bala'in kyau saboda yadda dressing ɗin ya karɓe shi, saboda yadda ya ƙiba jikin shi ya muje sosai ya fito. Ya nufi inda motar shi take, shi ma babu inda ya wa tsinke sai hospital ɗin, yana so ya je ya duba marasa lafiyarsa. Amma ya wuce can gurin Abbas domin ci gaba da tsare-tsaren su na buɗe sabon wurin shaƙatawa da za su yi wanda suka yi niyya. Alhamdulillahi, jikin baban gida ya yi sauƙi sosai, yana zaune ne gefen gado, su anti a kusa da shi. Su momi suka yi sallama cikin ɗakin, yara bi ta amsa tana yawan momi sannu da zuwa. Fuska a sake momin ta karasa cikin ɗakin ta ce, "A lallai ya jiki, jiki ya yi sauƙi ko baban gida? Allah ya ƙara afuwa. Alhamdulillah kam jiki ya samu wallahi." Anti ta faɗa tana habawa momi gurin zama alamar ta zauna. Suna gaisawa da yara bi cikin mutunci, antin ma suka gaisa cikin sakin fuska. Yara bi ta kalli Maryam da ke tsaye jikinta a sanye ta ce, Ke kuma abin da kika yi kin kyauta, cikin dare kika fita, kin samu muna ta neman ki, duk kin ɗaga mana hankali eh?" Maryam ta sun koyar da kanta ƙasa domin bata da abun cewa, ta san in dai ta faɗi abun da ya faru babu yadda za a yi. Momi ta ce, "Subhanallahi, kamar ya ta fita cikin dare?" Anti ta girgiza kai cikin ɓacin rai tana kallon Momi ta ce, "Wai daga cewa in uncle ɗinta ya shigo ta je ta bashi haƙuri kan irin rashin kunyar da ta yi masa jiya, shine da ta fakaici idon ta ga mun yi bacci, shine ta gudu gida saboda tana ganin ƙyashin ta tsaya ta bashi haƙuri." Momi ta murmushi ta ce, Laifin da ta yi kenan har za ku tsitsiye ta ki ce lallai sai ta bashi haƙuri? Haba haba, wa ya gaya miki ana wa yara haka? Ni san ban ga laifinta ba, dan yaro ya tsare ya kare martaban iyayen shi sai a ce yayi laifi? Kar ki ƙara yin haka soyayya ba, wannan ba hukunci ba ne. Malam Yawo yana tsaye jikin gadon da baban gida yake kwance, ya sauke ajiyar zuciya ce, "Ni ma abin da nake so in ce mata kenan, abin da ta yi bai yi daidai ba. Jiya misalin ƙarfe 3 saura na dare na ganta ta shigo gidan a firgice, hankali na ya tashi sosai, duk na tambaye ta dalili shine take faɗa min.
Yara bi ta ce, "Ƙwarai, hakan ba daidai ba ne wallahi. Kar ki so ki ga yadda hankalin mu ya tashi jiya. Sai da asuba da na ce ta kira babanta ta sanar da shi halin da ake ciki, shine fa yake cewa ga ta a gida, mu kwantar da hankalinmu." Mummy ta yi ajiyan zuciya tana kallon Maryam ɗin ta ce, "Kar ki ƙara yin aikata irin wannan haka, kin ji ko? Bai da kyau. Yanzu inda wani abun ya same ki na tsautsayi ki ce me? Allah ya kiyaye, amin." Maryam ta ce, "Insha Allah Mummy, ba zan ƙara ba." Mummy ta ce, "A kya bari kam. To ya dai Rabi?" Nan yara Rabi ta ce, "To an gode Hajiya, Allah ya ƙara girma ya ji kan magabata," da ta kawo abun da ta za a ci abinci. Nan Momi ma ta sa aka haɗa wa baban gida abinci aka bashi, sannan ta bashi magani da kanta. Suna hira kaɗan kaɗan Nasir ya shigo cikin ɗakin, Dr. Safiya na bayan shi hannunta riƙe da wasu takardu nasu na asibiti. Sama sama ya gaida sa anti, hankalin su na akan baban gida. Dr. Safiya kuwa babu abin da ta gaida a cikin su sai Momi. To Momi sam bata kawo komai ba saboda ta san yarinyar dama can ba wani Hausa take ji ba sai Turanci. Amma dai duk da haka inda mutunci ai yadda ta gaida ita za ta gaida sauran da suke a tare. Anti ma jikinta ne ya fara sanyi saboda ta lura da irin kallon raini da Dr. Safiya take musu ita da yara bi. Amma sai ta daure kawai, ta daure wa zuciyarta ta ce ko dan yarinyar ba musulma ba ce shi yasa bata san darajar dan adam ba, oho. Maryam ko ta ci alwashi sai ta ci mata mutunci ko da me take takama, wallahi ba za ta raina mata iyaye ba. Tana addar Allah ya sa kafin su gama zaman asibiti wani abu ya haɗa su da ita, sai ta wulaƙanta ta, ta kuntata mata. Dama gashi tana jin haushin yadda take wani shishshige wa Nasir din, dan wani lokaci tana lura jikinsa har haɗuwa yake da nata. Ya karasa bakin gado yana duba shi sosai, ya kalli anti kaɗan ya ce, "An bashi magani ko?" Anti ta ce, "Eh, yanzu Momi ta bashi." Shiru ya yi kawai, ya ɗauke idon shi daga kan baban gida ya ɗaura kan Momi. Fuskar shi kamar ko da yaushe ya ce, "Momi, ina ganin zan sallame shi tunda dai ya dawo normal. So sai ya ci gaba da karɓar magani a gida, saboda ni bana so ana cika min asibiti kullum." Duk cikin Turanci yake maganar, in banda ita Momi ɗin da Dr. Safiya da Maryam babu wanda ya fahimci ma abin da yake faɗa. Cikin Turancin Momi ta ce, "Why my son? Me yasa kake haka ne? Su waye mutane? Ni ko kuwa iyalana wa'annan bayan Allah? Wulaƙanci fa babu kyau." Ya mutsa fuska yayi kaɗan yana duba agogo ya ce, "Momi, ba fa haka nake nufi ba. Please, kin san komai nawa a tsare yake. Wallahi kwata-kwata tun da suka shigo hospital ɗin nan daga jiya zuwa yau komai ya sauya. Gwara kawai su koma gida sai in ci gaba da kula da shi." Dr. Safiya ta saka baki ita ma cikin yamutsa fuska cikin turancinta ta ce, "Yes, ba ma buƙatar hayaniya a wannan guri Momi, saboda duk yawancin marasa lafiya suna buƙatar hutu da kwanciyar hankali." Momi ta yi ƙofa tana kallon ta rai a ɓace ta ce, "Wato ko koya min yadda aikin asibiti yake za ku yi ko? To tun kafin a haife ku nake wannan aikin." "Sorry mom, ba haka ba ne. Ki haƙuri in magana ta yi miki ciwo. In babu damuwa a bar mana mara lafiyar shi kaɗai kawai, ba ma buƙatar 'yan jinya saboda akwai masu kula da." "Ya isa haka," Maryam ta faɗa a sale tana nuna Dr. Safiya da hannu cikin Turanci ta ce, "Ko kun ce babu ko kun ce ko ba ku ce ba, dole baban gida zai bar asibitin nan tunda ba ku za ku ba shi lafiya ba. Ni nan na isa in kula da shi tunda ni ma abin da nake karanta kenan. Ba ku kaɗai Allah ya bawa ilimin ba. Aikin banza aikin wofi. Sai an yi magana ki dinga yi wa mutane turancin banza da wofi da wani ruɓaɓɓen bakin ki da ya gaji da shan giya da kayan maye." Shiru ɗakin yayi, duk suka zuba wa Maryam ido alamar mamaki. Momi ta ji daɗin abin da Maryam ɗin ta yi wa Dr. Safiya saboda ta lura yarinyar tana da girman kai matuƙa. Dr. Safiya ta kalli Nasir ran ta ɓace ta ce, "Ka ji abin da wannan yarinyar take cewa ko? Kamar ni za ta dinga zagi tana faɗa magana? Ina kan aiki na?" Shiru yayi kawai bai ce mata komai ba, amma ran shi yayi bala'in ɓaci da abin da Maryam ɗin ta yi. Wato duk ƙoƙarin da yake yi a kansu ba ta gani. Ya lura zagewarta yayi yawa amma zai taka mata birki matuƙa. Fita yayi daga ɗakin ba tare da ya ƙara magana ba. Dr. Safiya ta bi shi a baya ita ma ranta a ɓace, duk su biyun suka fito. Maryam ta sauke ajiyar zuciya tana jin daɗi, ko babu komai ta amayar da abin da yake a damunta. Ko da Nasir ɗin ya fito, kai tsaye bakin gate ya nufa da Dr. Safiya na bayan shi, ya samu security ya kalla cikin Turanci ya ce, "Ku je tare da su, ki saka su su fito da wannan yarinyar a yi waje da ita. Ita kaɗai na ce kiwa haka, banda sauran. Zan fita, ki kula da kowa, sannan ki duba wannan takardun da suke a hannunki, duk wanda kika ga ya cancanci a ɗauke shi sai ki ɗauki sunan shi. Ki kira shi domin ki masa interview." Cikin jin daɗin hukuncin da ya yanke ta ce, "Ok, za a yi duk abin da ka ce, sai ka dawo." Nasir ya shige motar shi ran shi a ɓace. Dr. Safiya ita da security ɗin suka nufi cikin asibitin.
Suna zaune shiru, kowa yana sakawa da kwancewa, musamman ma Malam Ya'u yana tunanin mai menene mafita a rayuwarsu. Suka ji an turo ɗakin an shigo. Cikin bada umarni Dr. Safiya ta nuna Maryam da hannu tamkar wacce ta yi gagarumin laifi. Cikin Turanci ta ce, "Ku yi waje da ita." Kafin Momi ta yi magana tuni sun yi kan Maryam suna zara ido. Momi ta daka musu tsawa ta ce, "Kar wanda ya kuskure ya taɓa ta, wallahi ranku zai ɓace." Ɗaya daga cikin su ya ce, "Madam, umarni ne daga oga." "Ok, umarni ya baku Nasir ɗin cewar ku zo ku fita da mu?" Duk cikin Turanci suke magana. Ya ce, "No, ita kaɗai ya ce mu fita da ita." "To shikenan," Mommy ta faɗa rai a ɓaci ta ce, "Ni ce mahaifiyar shi, ba Maryam ya kora ba, ni ya kora, kuma zan fita yanzu." Dr. Safi ta ce, "Mom, ki haƙuri, wancan yarinyar ya bada umarni a fitar masa, ba ke ba, please mom." Mommy ta ce, "Rufe min baki, ba na son zancen banza da wofi." Malam Ya'u da ke tsaye jikinsa a sanye duk ya ji, duk da dai baya jin Turanci, amma ya fuskanci abin da yake faruwa ba mai daɗi ba ne. Gashi ya ga ana nuna shi, ana nuna ‘yar shi da hannu, Allah ya sa ma ba wani laifin ta yi ba. Ya tari Momi wacce take ta faman faɗa da Turanci ya ce, Duk da bana fahimtar abin da ke faruwa Hajiya, ina ganin abun duk bai kai ga na ɗaukar zafi haka ba. Ina ganin tun da baban gidan ya samu lafiya za mu bar asibitin nan, mun gode da karamci, Allah ya ƙara girma. Mummy ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ai ko baka faɗa ba dole za mu bar asibitin nan yanzu. Shi kuma Nasir ɗin zai zo ya same ni." Abun mamaki, duk tsawar da Momi ta yi wa security ɗin, ta kuma ce musu ita mahaifiyar mai asibitin ce, hakan bai sa sun kauce daga kanta ba. Suna tsaye ƙiƙam suna jira ta tashi. Ita kuwa Maryam sam abin bai mata ciwo ba, domin ta san dan ya ɓata mata rai ya yanke wannan hukuncin. Sai ta kalli Momi ta ce, "Ki haƙuri Momi, wallahi ni kaina na rasa wace irin ƙiyayya uncle ke min, amma babu komai." Momi ta ce, "Ai ke zan ba wa haƙuri Maryam, kin ji? Babu komai, zai zo ya same ni." Ta faɗa tana miƙewa tsaye tana gyaran zaman hijab ɗinta. Su anti ma miƙewa suka yi, yara bi tana ƙoƙarin tashin mahaifin nata. Malam ya ƙaraso gurin ya tashe shi, ya miƙe, jikin shi babu ƙwari sosai, sai ya jinginar da shi a kafaɗar shi suka na ƙoƙarin fita daga ɗakin. Su ma suka yo biyo su bayan su, kowanne da rai a ɓace. Dr. Safiya ko babu abin da ya dame ta. Haka sannan security suka tasa su a gaba har sai da suka ga sun fice daga asibitin, sannan suka daina bin su, sai ka ce wasu masu laifi. Wannan abu da Nasir ya yi ya ɓata ran mominsa sosai, don take tunda take da shi bai taɓa mata abun da ya taɓa ɓata zuciyarta wanda ya fi wannan ba. Kwata-kwata ta lura Nasir bai san darajar ɗan adam ba ko kaɗan. Giyar kuɗi tana ɗiban shi, yana wa kowa kallon ƙasƙanci, amma wannan karon dole ta nuna masa ɓacin ranta. Rai a ɓace suka ƙarasa gida, dukkaninsu suka fito daga motar bayan momin ta yi fakin. Kai tsaye part ɗinta ta nufa, ba tare da ta tsaya a gurin ba, domin wani irin nauyi da kunyar mutanen take ji. Gashi dai kullum Nasir ɗin zai yi musu rashin mutunci, amma saboda karamci da tattako ba sa nuna wani ɓacin rai a tare da su. To bayan momin ta wuce, malam ya shigo da baban gida gidansa. Oh, wajensa. Su anti suka gyara masa ko ina, sannan suka fito suka bar shi tare da Malam Ya'u suna hira. Baban gida ya kalli Ya'u ya ce, "Dama akwai magana da na daɗe ina so mu yi da kai." Malam Ya'u ya gyara zama yana fuskantar baban gida cikin girmamawa ya ce, "Ina sauraron ka baba." Baban gida ya sauke ajiyar zuciya cikin alama na marasa lafiya ya ce, "Lokaci yayi da za a ce ka tsaya da ƙafarka, ma'ana kai kana ci a ƙarƙashin kanka da kanka. Tun lokacin da marigayi Alhaji yana raye na so ka karɓi kasuwanci kamar yadda shi Alhajin ya so a lokacin. Kai ka nuna ka fi son ka zauna a bakin gate ko?" "Ƙwarai ko baba, ni kaina sai yanzu na da na sani. Kuma na san na tafka babban kuskure wallahi." Baban gida ya ce, "Dama ba wani abin ake gudu ba sai mutuwa." "Ƙwarai ko baba. Yanzu abin da za a yi, akwai wata gona ta a can garinmu Albasau. Zan siyar da rabi sai in baka kuɗin ka fara juyawa, ko ya kace?" "To madalla, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi ni ma tuntuni nake shawarwarin ya za a yi. Abin da za a yi kenan ai." Baban gida ya faɗa yana gyara kwanciyarsa. Nan dai malam ya wa ya yi ta godiya, suka tsayar da maganar cewa za su je can Albas su garin su baban gida domin a sayar da gonar, saboda sauran 'yan uwan shi duk suna a can, shine kawai ya fito nan neman abinci cikin gari a wancan zamanin, har ta kai shi da yin aure ya haifi su yara bi da anti. Lokacin da mahaifiyarsu ta rasu, anti da girmanta a lokacin yara biyu aka yi wa aure. To bayan rasuwar mahaifiyar tasu sai antin ta ci gaba da kula da mahaifinta har lokacin da ta auri Malam Ya'u. Malam Ya'u Ya gyara masa kwanciya, ya miƙe ya fito cikin farin ciki ya nufi ɓangaren su. Yana zuwa ya sanarwa da anti halin da ake ciki, su ma sun goyi bayan haka saboda dama tun ɗazu abin da suke tattaunawa kenan. Maryam tana kicin tana aikin haɗa musu abinci, ita ma ta ji daɗin wannan lamari da burinta bai wuce ta daina ci a ƙarƙashin Nasir ba, dan rainin hankali ne, mugu ne. Nasir kuwa sai wajen 12 na dare ya shigo gida, kai tsaye part ɗin shi ya wuce domin ya yi wanka, ga wani irin yunwa da yake ji. Momi tana falo tana jiran dawowarsa, tana jin shigowar motarsa ta miƙe ta nufi part ɗin nasa. Fitowar shi kenan daga toilet yana tsane kanshi, Momi ta turo ƙofar ɗakin nashi ta shiga da sallama. Abin da ya bashi mamaki ganin momin shi da daddaren nan, sai ya tsaya yana kallon ta. Ƙarasowa ta ta zauna gefen gadonsa, ita ma shi take kallo kamar yadda yake kallon ta. Yana kallon ta cikin mamaki ya ce, "Momi, lafiya dai ko?" Ta ce, "Lafiya lau, tun da gani ka gani Allah ya dawo da ni gida bayan korar karen da kasa aka yi mana." Cikin mamaki ya je ya zauna kusa da ita ya ce, "Momi, waye ya miki korar kare? Ban fahimci abin da kike cewa ba." Ta ce, "Ɗazu bayan fitar ka waye ya turo security su zo su wulaƙanta Maryam?" "Momi, wace Maryam? Oke, za ka yi min rainin hankali da ka saba ko?" Momi ta faɗa a fusace. Ɗauke kai ya yana nazari na minti 2 ya ce, "Momi, please, ban fahimce me kike nufi ba wallahi. Ɗazu dai na san na sa Dr. Safiya ta sa security su fitar da yarinyar nan, ganin tana nema ta yi mana katsalandan akan aikinmu. Ba na son ɓacin rai, shi yasa na yanke wannan hukunci." Momi ta rare shi ta ce, "Wannan ba hukunci ba ne, wulaƙanci ne. Wulaƙanta mutum ne, abin da kai san baka kyauta ba. Kamar ni in ce musu su ƙyale ta su ƙi, ji suka yi mana su je su mana tsaye. Har sai da suka ga mu bar asibitin sannan suka daina bin mu, sai ka ce wanda muka yi gagarumin laifi." Ran shi ya ɓaci jin abin da Dr. Safiya ta yi kafin ya tafi, sai da ya faɗa mata ga yadda za ta yi. Ya ce, "Ki haƙuri Momi, ba laifinsu ba ne. Ni na isa in sa a kore ki Momi? Ke nake gani nake jin sanyi a zuciyata Momi. Na yi missing ɗin Daddy sosai." Ƙwalla ta taru a idon shi, yana ƙoƙarin mayar da ita, amma sai da ya fito. Ya sa ɗan yatsan shi ɗaya yana ɗauke ƙwallar da take a idon shi. Ita ma momin zuciyarta ce ta karye saboda Nasir ɗin ya fama mata wani liƙi da ke a cikin zuciyarta, sai ta fara goge hawaye a lokacin. Okay Momi, yi shiru, na daina, please, ki daina don Allah." Nasir ya faɗa yana cewa. Cikin kuka momin ta ce, "My son, baka jin magana ko? Ka manta wasiyar daddynka ko?" Momi ta ci gaba da cewa, "My son, baka kewar mahaifinka? Da ka yi missing ɗin shi da gaske ba za ka wofintar da wasiyar shi ba. Ni ma kana so ka ɗora hawan jini ko? Ka kashe ni. Shikenan ai, in na mutu ka huta, dama burinka kenan." Momi ta ƙara shi magana tana goge fuskar ta alamar kuka. Nasir hankalin shi ya tashi sosai, sai ya rungume ta sosai yake kokawa da zuciyar shi saboda baya son hawayen da yake ƙoƙarin dannewa su zubo masa har mominta ta gani hankalin ta ya ƙara tashi. Ya ce, "I'm sorry Momi, ba zan ƙara ba, ki yafe min. Ni kaina wasu abubuwa da nake yi ba a san raina bane, amma Momi, kar ki ƙara zubar min da hawaye don Allah, kin ji?" Tausayinsa ne ya kama ta, ta ce, "Tsakanin ɗa da uwa kuma kun sani sai Allah." Ta shafa kanshi kamar yaro ta ce, "Na yafe maka, amma don Allah kar ka ƙara wulaƙanta mutanen nan. Kaga mahaifinka har ya bar duniya tsakanin shi da su mutunci ne, kuma duk wanda ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake shi. Momi, ki kwantar da hankalinki, insha Allah zan yi ƙoƙarin ganin na faranta miki." Momi ta ce, "Yauwa, Allah ya maka albarka." "Amin Momi na." Ta ce, "Ka ci abinci kuwa? Domin jikina yana bani baka ci abinci ba." Momi, wallahi ban ci ba, yanzu haka nan ma yunwa nake ji sosai." Nasir ya faɗa tamkar wani ƙaramin yaro. Momi ta ɗan mari fuskar shi tana dariya ta ce, "Ai halinka zama da yunwa sosai. Sai dai kai ta fama da cin biskit sai ka ce wani ɗan ƙaramin yaro ko?" Dariya ya fararen haƙoran shi suka bayyana. Ƙasan haɓar shi ya loɓa yana kanne mata ido ɗaya ce, "Momi, ni fa har yanzu yaro ne a gurinki." Momi ta girgiza kai kawai tana murmushi tana tuno hirarsu da Daddy kafin rasuwarsa inda yake son yara ƙananu. Ta kalle shi ta ce, "My son, ina so ka haifa min yara da yawa, ka ji ko?" Shiru ya fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, "Momi, a tsari na bana son taron yara, wallahi akwai damuwa." Momi ta harare ta ce, "Albarka ce damuwa my son? Na ce ma albarka ce damuwa?" Yi murmushi ya ce, "Momi, da gaske nake wallahi, ɗaya ko biyu sun ishe ni, ni ba zan tara yara da yawa ba." "Baka isa ba," Momi ta faɗa, ta ci gaba da cewa, "Kai dai kawai ka nemi zaɓin Allah, don kar ka kuskura ka fara sa wannan a ranka." "Insha Allah Momi, Allah ya kawo masu albarka." "Amin amin." Ta ce, "To tashi ka kimtsa mu je ka ci abinci ko?" Ya miƙe tsaye ce, "Momi, mu je kawai haka." Miƙewa ta ita ma suka fita. Momi ta haɗa musu abincin sosai ta sa shi a gaba, sai da ya ci ya ƙoshi sannan ta ƙyale shi ya je kwanta.
Washe gari da wuri ya tashi ya kimtsa tsaf cikin yanayin shigar shi irin ta jiya. Kwana biyu abun ya motsa mishi. Ya fito ya tadda Momi zaune cikin kujera tana duba wani littafin Turanci, fuskar ta manne da farin tabarau. Ta kalle shi da murmushi a fuskar ta tace, "Kwana biyu kuma abun da ya motsa maka kenan ko?" Ya murmushi game da zama kusa da ita. Yana gyara wata katuwar hula ta sanyi mai uban tsada. Yawancin Turawa ne wanda suke zaune a Ingila da ƙasashe masu sanyi suke amfani da ita, musamman ma in sanyin yayi yawa. Ya sanya ta a kan shi har sai da ya rufe masa kunne. Hannuwan shi ma safa ce kalar hular. Ya ce, "Momi, yau garin an tashi ne da sanyi wallahi, kin san bana son wannan yanayi, duk jikina a takure yake nake ji." Momi ta ce, "Shine ka jibga riguna a jikinka sai ka ce wani mahaukaci." Dariya ya ce, "Ye Momi, to ko ke ya kika ga wani kan bata yi ba?" Momi ta taɓe baki ta ce, "Babu laifi dai." Yana dariya ya ce, "Momi, ina America nake, wannan dressing ɗin nawa mai tsada ne, sai na samu wanda zai siya." Momi ta ce, "Ai ban ce komai ba." Ya ce, "Nan ɗin ma ai bari ki gan fita mana. Yadda zan haɗa go-slow musamman ma na mata." Dariya Momi ta ce, "Baka da dama my son. Zan so in ga sirikata. Wai ko da Hanifa za a yi wannan auren ne ko Mubina, wacce za ka zaɓa a cikinsu? Kaga duka suna son ka." Nasir ya haɗe fuska yana turo baki kamar wani yaro ya ce, "Momi, rabu da wa'annan yaran, 'yan iskan yara da Allah, shashashun yara wallahi. 'Yan uwanka ne 'yan iska?" Momi ta faɗa cikin mamaki. "Yes," Nasir ya faɗa ci gaba da cewa, "Momi, in ba iskanci ba wai a gurin taron Mubina ta miƙe take faɗa wa Daddy tana sona, ko kunya ba da ji ba fa a cikin jama'a fa, ji yarinyar nan fa. Laifi ta yake nan dan ta ce tana son ka?" Momi, ni fa a tsari na bana son auri shashashar mace mara kamun kai. Shi yasa ma har yanzu ban fara dubawa cikin matan nan. Dubi babu abin da suka iya sai shirme da ƙazanta game da shafa man bleaching. Momi dariya take sosai ganin yadda Nasir ɗin ya hakikance iya gaskiyar shi yake ma ƴan uwar shi faɗa. Shi ma yana dariya ya ce, "Allah ko Momi, ina jin haushin ƴan matan wannan zamani, kiga sun dage suna ta shafe-shafen banza. Ƙarshe ya je ya ja musu ma cuta. Na fi son mace natural." Momi ta taɓe baki ta ce, "To, ai sai ka je ƙauye ka nemo mata. Ina ganin can zai fi maka ko?" Ya yamutsa fiska. "Haba haba Momi, ƙauye fa kika ce. Ni na yi kala da matan ƙauye ne yanzu?" Momi ta ce, "Au, matan ƙauyen kalar su daban take da 'yan birni? Ashe baka san sun fi tarbiya ba? In ka amince sai in sa uwani ta duba maka a garin su. Kaga uwani kyakkyawa ce, ga ta Bafulatana." Dariya yayi kawai yana girgiza kai ya ce, "Momi kenan. In dai zaki iya zama da ita shikenan ai. A samo min." Dariya tai tana nuna shi da hannu ta ce, "Dube shi kamar gaske." Cikin dariya da ya miƙe nufi dining table ya ce, "Da gaske nake mana Momi." Momi miƙewa ta bi bayan shi, tafe suka fara. Ta haɗa masa kalace suna hira cikin so da ƙauna irin ta uwa da ɗanta. Ya ce, "Momi, mun kammala komai fa dangane da buɗe sabon hotel ɗinmu ni da Abbas. Yanzu kawai za mu tanadi ranar da za mu yi bikin buɗewa. Bayan haka kuma mun yi odarin motoci masu kyau da tsada masu nagarta, suna a gareji. Ki mana addu'a Allah ya sa mu fara a sa'a." Momi ta ce, "Allah ya dafa muku, ya yi riko da hannuwa, ya sa ku fara a sa'a ko?" "Amin amin Momi, mun gode." Miftahu ne ya sallama ya shigo cikin falon yana sanye cikin jallabiya mai ruwan toka, kan shi da hula irin ta Larabawa. Yaron ya fara girma yanzu sosai, yana shekara 13 zuwa 14 a duniya. Cikin natsuwa ya karaso yana gaida Momi. Momi ta amsa fuskar ta a sake. Ya miƙe ya miƙa ma Nasir hannu game da cewa, "Uncle, barka da asuba." Nasir ya bashi hannun su kai musaba ya ce, "Ka tashi lafiya boy?" Miftahu ya yi dariya irin sunan ya ji sunan da uncle ɗin ya kira shi da shi. Ya ce, "Lafiya lau uncle, masha Allah." Nasir ya faɗa yana cire hannun shi ya ci gaba da cin abincin shi. Ya kalli Momi ya ce, "Dama baba ne yake son ya yi magana da ke Momi." Momi ta ce, "To ka ce ya shigo mana. In banda abun malam ya sai ya aiko ka. Ai an zama ɗaya yanzu." Miftahu ya fito domin ya sanar da mahaifin nashi abin da momin ta ce. Tare suka shigo falo, momi ta miƙe daga kan kujerar cin abinci ta ce, "Yanzu malam har sai ka turo yaro ya yi maka iso sannan za ka shigo?" Ta faɗa tana nuna masa gurin zama. Malam Ya'u ya zauna cikin kamala da tako yana murmushi ya ce, "Ai dole ne hakan, domin hakan shari'a ce ta ce." Momi ta ce, "Ka yi gaskiya malam." Malam Ya'u ya gyara zama sosai yana fuskantar momi ya ce, "Hajiya, wata muhimmiyar magana ce nake tafe da ita." Momi ta ce, "To Allah ya sa alkhairi ce, ina sauraron ka." "Hajiya, ina so ki mana gana kiwa magana ta kyakkyawar fahimta. Wallahi ban shirya wannan abu don wata manufa ba, sai dan ina ganin hakan shine mafita a gare ni." "Babu komai malam Ya'u, ina sauraron ka." "Dama na yanke shawarar cewa zan bar aiki a nan, zan shiga kasuwa insha Allah." Momi ta yi shiru tana tunani a cikin zuciyarta. Dama ta san wannan lokaci yana nan zuwa komin daren daɗewa. Ta sauke ajiyar zuciya tana kallon sa ta ce, "Masha Allah aramma, ba zan hana ka fita nema ba. Ubangiji Allah ya ba da sa, Allah ya sa a samo masu amfani."
Cikin farin ciki malam ya ce, "Amin Hajiya, na gode da fahimtar ta da kika yi." Mummy ta yi murmushi ta ce, "Ai na san gaskiya malam, wallahi babu komai." Duk wannan abun da ake, Nasir na zaune yana cin abinci, yana jin duk abun da suke cewa. Ƙala bai ce musu ba. Har malam ya tashi yana wa Momi sallama, sannan ya ce ya hangi Nasir ɗin ya ce, "A Nasiru, baka fita ba ashe?" Nasir ya ɗago kai yana kallon sa, babu yabo ba fallasa ya ce, "Eh a ramma, yanzu dai nake ƙoƙarin fita." "To masha Allah, Allah ya tsare." "Amin amin a ramma." Nasir ya faɗa ya ci gaba da cin abincinsa. Bayan Momi ta ce, "Mai son, kana jin yadda muka yi da aramma ko?" "Eh Momi, ina ji." "Okay, to yanzu kai me zaka ce?" "Momi, me zan ce kuwa? Ni ba na son takura mutum, dama shine ya ga zai iya. Ko yau ya bar aiki zan samu girman ai. Kar ki damu, zan fitar da kuɗi in ba shi haƙƙin shi, kuma dukkanin ɗawainiyan da ake mishi ba za a fasa ba, sai dai in shi ne ya ce baya buƙata. Haka yi, Allah ya maka albarka." "Amin." Nasir ya ce miƙe bayan ya gama karyawa na duba agogo ya ce, "Momi, zan fita kuma ina jin sai dare zan shigo." "To Allah ya tsare." "Amin momi na," ya faɗa yana ƙoƙarin fita. Kai tsaye motar shi ya nufa. Maryam na tsaye kusa da baban gida da ke zaune kan benci. Jiki ya yi ƙarfi sosai, tsokanarsa take. Ta hangi fitowar Nasir, gabanta ne ya yanke faɗi, sai ta yi saurin ɗaukan kanta ta ci gaba da magana da baban gida, amma duk da haka gabanta sai dukan uku uku yake, saboda yadda ta ga uncle ɗin ya yi mata wani mugun kyau. Gaskiya kayan sun yi mishi kyau sosai. Gashi malam baya guri, ga gate a rufe, ga Nasir ya tado motar zai fita, yaya kenan? Baban gida ya miƙe cikin rashin ƙarfin jiki ya fara ƙoƙarin buɗe gate ɗin. Maryam ta yi sauri ta dakatar da shi ta hanyar mayar da shi ta zauna kan benci ta ce, "Haba haba tsoho, jikinka babu ƙwari, ina kai ina iya buɗe ƙofa, ka ƙyale mu, mu masu jini a jika." Ta faɗa tana dariya, shi ma dariya ya yi ya ce, "Ka ji ja'ira kamar wacce za ta iya." Kai tsaye gate ɗin ta nufa cikin karsashi gami da jarumta ta fara kiciciniyar buɗewa. Nasir tun kafin ya ƙaraso ya hange ta tana ƙoƙarin buɗewa. Tsaki ya ja kawai yana dariya, domin shi dariya ma yarinyar ta bashi, gaskiya yana ganin ƙarfin halinta. Sai ya tsayar da motar gami da zuge gilas ɗinta. Ya zuro kanshi daidai saitin da baban gidan yake zaune ya ce, "Baban gida, barka da asuba." Baban gidan ya fara ƙoƙarin miƙewa yana amsawa Nasir ya ce, "A ba sai ka tashi ba ma, ya ƙarfin jikin?" "Alhamdulillahi Nasiru, Allah yi maka albarka. Ya Allah ya ji kan Alhaji Hussein, amin." Nasir ya ce, "Amin amin baba." Ya mayar da glass ɗin motar yana dannawa Maryam hon, wacce ta haƙiƙance tana faman tura gate amma kamar wacce take tura dutse. Kwata-kwata yaƙin motsi, sai gumi take yankawa. Dariya kawai ya kwashe da shi Nasir ɗin cikin mota. Yana sane yake ta faman danna hon babu ji babu gani. Maryam ta juya a fusace tana danna masa rara ta ja tsaki ta ci gaba da abin da take. Shi ko yana ganin abin da ta yi sai ya ƙara danna hon da ƙarfin gaske. Ya buɗe motar ya fito a fusace ya nufi gurin. Yana zuwa kawai ya buge hannunta daga jikin gate ɗin ya ce, "Dalla matsa mana a guri. Kin san ba za ki iya buɗewa ba, kika wani ɓata mutane lokaci, idiot." Maryam jikinta a sanye ta dinga kallon shi tana galla masa harara. Sai haki take yi tsabar gajiya da ta yi, ga hannuwanta sun yi ja saboda yadda take tura ƙofar abun da farar fata. Tafin hannunta ya jajir. A fusace ta wuce ta je ta zauna kusa da baban gida, duk da haka bata fasa ƙoƙarin turawa ba. Ja da yawa gate ɗin duk irin rauninsa da nauyin shi kuwa ya buɗe nan take. Sai a lokacin Malam Yawo ya ƙaraso gurin. Nasir wucewa ya je shiga motar shi ya fita daga gidan, ran shi a ɓace ce, "Ai ko ka bar aiki ko baka bari ba, dole in samu wani wanda zai dinga kula da aikin shi." Allah Ubangiji ka rufa mana asiri duniya da lahira. Duka duka anan zan dakata a littafi na 13, sai mun haɗa littafi na 14 don jin yadda al'amarin zai kasance. Kada ku manta fa, wannan littafin ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale, wanda ne Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanta muku shi.